Ƙara wato dawowa baya kaɗan mana bayani dangane da yadda ya kamata a yi wannan azumi a yanayi na kulle.
To, abin da na ce shine Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana yin azumi. Wannan azumi kuma ibada ce wacce ake hana mutum ya ci ko ya sha ko ya sadu da iyalansa ko ya ƙaƙaro amai da kyakkyawan niyya daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Na ce da a ce al'umma suna da halin abin da za su ci da abin da za su sha, to da sai mu ce yin azumi a gida ma ya fi, domin kaga ana tsananin zafin rana kuma gashi ana kulle saboda wannan annoba. To amma matsalar shine kaso mai yawa na al'umma ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha. Shi yasa jiya ma na yi ta kira a kafafen yaɗa labarai cewa waɗanda suka shirya kuɗi za su je umara, tunda ba a samu damar zuwa umara ba, su fito da waɗannan kuɗi su sai gero, su sai shinkafa da taliya da mai da sauran abubuwa su raba ga masu azumi. Ladan wancan umarar da suke nufi Allah zai ba su sakamakon taimakawa waɗanda suke halin yunwa da kuma halin rashi.
To misali yanzu Sheikh da kai wannan magana ana yanayi na kulle, kamar wasu na ganin ba dama a yi wannan rabe-rabe na kayan domin taimakawa marasa ƙarfi.
Ito akwai kamar dai mu nan a Kano gaskiya akwai damar yin haka. Idan mutum aka ga ya ɗauko kayan abinci zai kai wa masu buƙata, ba a tare shi. Ko abinci mutum ya siyo ba a tare shi. Na ga masu fiya wata suna ta zirga-zirga, kuma na ga masu abinci suna ɗaukowa daga wani guri suna kaiwa wani guri. Ai ba zai yi ba dama ka ce ka rufe komai, dole a bar abinci da ruwan sha, tunda kaga ai ba zai yiwu a ce dan an hana mutane fita kuma a ce ba za a kai musu abinci ba. In dai mutum ya nuna shaida cewa na ɗauko abincin nan ne zan kai waccan unguwar, ko kuma kunu na yi zan rarraba maƙota, ai kaga mafi yawa kunun daga cikin gida za a yi, kuma yaro za a samu ya kakkai wa mutane cikin gida. Kaga wannan ba zai hana in ana azumi a kuma taimaka mutane masu larura ba.
To ya Sheikh, yanzu za mu tsunduma wajen irin tambayoyi da masu bibiyar mu suke aikowa. Zan kuma fara da tambayar Salisu Umar Abubakar wanda ya ce daga ƙaramar hukumar Takai ta jihar Kano yake. Inda ya ce tambayarsa a nan ita ce, misali a musulunci an ce idan mutum ya rasa sallar Juma'a guda uku ya yi ridda, gashi kuma zai iya rasa sallar Juma'a barkatai a watan Ramadan, kamar wai yaya yake a wurin Ubangiji?
Ai ca akai man taraka juma'atan tahawunan biha, wanda ya bar juma'a yana mai wulaƙanta ta, wulaƙanta juma'a yake, yana zaune lafiyar salau, ba wata doka ba a hana ba, ga juma'a ga masallaci ga shi lafiyar salau, ba mara lafiya ba, ba matafiyi ba, ba mai larura ba, haka kawai ya zamansa a gida har juma'a ɗaya ta wuce, juma'a biyu ta wuce, juma'a uku ta wuce ba uzuri, wannan an san addini bai dame shi ba. Ko ba ridda aka ce ba, ca aka yi Allah zai yauƙe zuciyarsa, ma'ana zai ji abin addinin bai dame shi ba. Da haka abin da ake nufi kenan, ba ci aka yi ridda ba. Kuma sannan wannan bai da alaƙa da halin da muke ciki yanzu. Halin da muke ciki yanzu wato yanayi ne ya zo na wata musifa, wanda ko musifan nan ba ƙasar musulmi kawai ta shafa ba, kowa da kowa ta shafa. Ta shafi an rufe gidajen rawa, an rufe gidajen giya, an rufe gidajen karuwai, an rufe filin bal, an rufe hotels, an rufe ma'aikatan gwamnati. Tunda cakuɗa aka ce, shi ma wurin ibada guri ne na cakuɗa. Saboda haka kuma wannan ne dalilin da yasa aka ce mutane su zauna a gida su ci gaba da addu'a, su ci gaba da roƙon Allah ya yaye mana wannan masifa. In aka samu sauƙi, kowa sai ya fito ya je ya ci gaba da harkokinsa, daga ciki har da makarantu na allo, da makarantu na islamiyya, da makarantu na addini, da na zamani, da komai ma ya tsaya ai. Ba kawai masallatai ne suka tsaya ba, komai ya tsaya. To kaga wannan ba za a alaƙanta shi da wancan wanda da ganganci yayi watsi da sallah ko da ganganci ya ƙi zuwa masallaci ba. Wannan akwai larura.
Haka ne, to malam za mu je tambaya ta gaba daga Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo wanda ya ce salam malam, fatan alheri ga wato da fatan an fara azumi lafiya. Tambayar tasa a nan ita ce, ya ce mutum ne yake cikin matsin rayuwa, ba shi da abin sahur ballantana na buɗe baki, Kuma ba shi da abin da zai ciyar da wasu ko kuma irin marasa ƙarfi, yaya matsayin azuminsa yake kenan?
To dama da Allah ya wajabta azumi sai ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya samu kansa a azumi amma ba shi da lafiya, ko ba shi da lafiya, ko yana halin tafiya, Allah ya ce na masa sauƙi ya sha azumin nan ya rama. To sai malamai suka ce akwai yanayin mutane kashi uku, saboda rahama Allah da jin kansa ya wajabta mana azumi, azumi kuma rashin ci ne da rashin sha da rashin kusantar iyali har tsawon awanni aƙalla 13 zuwa sama. To sai aka yi la'akari cewa akwai wani nau'i na mutum 12 waɗanda larura ta iya hana su azumi. Kaga akwai mace mai jinin al'ada, an ɗauke mata azumi, in ta samu sauƙi ta rama. Akwai macen da ta haihu tana zubar da jinin biki, an ɗauke mata azumi, in ta samu tsarki ta rama. Akwai macen da ta haihu tana ba yaro wato nono, idan ta yi azumi yaron ba zai samu nono ba, ita ma mata sauƙi ta sha azumi ta rama. Ta huɗu akwai mai ciki, tsohon ciki, wanda idan ta yi azumi ɗan zai sha wahala, ita ma za ta sha wahala. To an mata sauƙi ita ma ta sha azumi, in ya so in ta gama shayar da yaron sai ta rama. Akwai ƙaramin yaro, shi dama an ɗauke masa azumi. Akwai tsoho wanda shekaru suka yi masa yawa har ba zai iya azumi ba, shi ma wannan an sauƙaƙa masa cewa ya dinga ciyarwa. Akwai mahaukaci, akwai matafiyi, akwai mara lafiya, akwai mai ciwon farfaɗiya. Duk waɗannan wato masu larurori ne daban-daban. Daga cikinsu akwai ma mai ciwo na dindindin, wani ciwon ƙishirwa. Kamar yanzu ɗazu wani ya bugo ya tambaye ni cewa yana da wani ciwo da aƙalla sai ya sha ruwa sau 10 kullum. To kaga wani abu zai iya azumi ba. Saboda haka nace je asibiti ya gaya wa likita, idan ya tabbatar cewa babu wani abu da za a yi, sai ya soke azumin, in an kai sai ya dinga ciyar da miskini a bakacin wannan azumin nasa. Don Allah ba so yake mana azaba ba, Allah so yake sauƙaƙa mana. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah ya ce na yi wannan ne don sauƙaƙa muku. In ka kula shekara wato muna da wata 12, amma kuma azumin wata ɗaya kawai ake, a sha ruwa wata 11. Kaga ashe ba takurawa. Sannan kuma a wannan azumin kaga daga ketowar alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Saboda haka Allah yana so ya sauƙaƙa mana. In mutum yana da larura ko yana da ciwo, to an ɗauke masa azumi. Haka mutumin da ya samu kansa a talauci mai tsanani har ta kai ba shi da abin da zai sahur ko buɗe baki, malamai sun ce azumi ya faɗi a kansa. Kuma wannan abin mamakin kana kamar ba zai faru ba, ni na ga wannan abin ya faru akan idona. Wata mata muna tafsiri suka aiko tambaya cewa su fa ba sa iya yin sahur, ba sa iya buɗe baki. Don haka ya hukuncin azumin su, don sai ranar da suka samu abinci kawai. Na ce anya haka zai yiwu? Na kafa kwamiti suka je gidan suka tarar matan nan mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya. Yaran nan wato mutanen unguwa ba su ma lura da yanayin da za su taimaka musu ba, sai sun fita sun yi bara suke samun abin da za su ci. Da haka kaga ashe za a iya samun mutum azumi ya faɗi a kansa saboda ba shi da abincin da zai ci, ba shi da abin da zai sha, ba kuma shi da wanda zai ba shi. In kuma jama'a sun gane irin wannan ya kamata a tallafa masa.
To ya Sheikh, ga tambaya daga Umar Yusuf da ke cewa yana ta tambayar wato idan aka samu yanayi kamar na yanzu na kulle wanda masallatai ba sa kiran sallah kuma ga shi ba shi da agogo, ya zai ya gane lokacin sahur?
Ai ba shi kaɗai ba ne, a wace unguwa yake? In dai mutum yana nan ga wayan nan, wayan nan duka akwai application a cikinta wanda mutum zai iya downloading, kuma da lokaci ya zai maka kiran sallah. Sannan kuma kai kaɗai ne a cikin gidan, mutum bayi da mata, ba shi da agogo, ba shi da ɗan uwa. Wannan ai kaga kusan ma ba ma zai yiwu ba a ce mutum shi kaɗai bai san lokaci ba. Dole zai san lokaci. Ta hanyar ko dai maƙocinsa ko matarsa ko agogo ko application a cikin wayarsa, duk zai iya downloading ya sa wanda zai dinga faɗakar da shi lokacin sallah.
To akramakallahu, akwai tambaya daga Sani Usman da ke cewa akramakallahu, menene hukuncin wanda ya yi burushi a wato lokacin azumi?
To yin brush ba shi ne laifi ba, domin ai ana ɗanɗana abinci ma, mace kamar tana girki tana son ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, za ta iya ɗanɗanawa. Abin da aka hana haɗiyewa, ba ɗanɗanawa ba. To shi ma idan mutum ya yi brush da makilin, abin da zai lura da shi shine makilin yana da zaƙi, yana da minti a cikinsa.
Idan mutum ya yi amfani da shi, ya kurkure bakinsa sosai, kada ya haɗiye wannan ruwan makilin ɗin da yake ɗauke da zaƙi da minti. Amma dan ya shiga bakinsa, ai kaga muna kurkura ruwa a bakinmu. Lokacin da kake kurkura ruwa a bakinka, ai kaga abu ne mai karya azumi, amma kaga baka haɗewa. A lokacin da mutum yake alwala, ba yana kurkura ruwa a bakinsa ba? Kaga yana kurkurawa. Amma abin da yasa azuminsa bai karye ba saboda bai haɗiye wannan ruwan da ya kurkura ba. To haka nan lokacin da mutum ya goge bakinsa da makilin, makilin ɗin nan yana da zaƙi, yana da minti, to ya yi ƙoƙari ya kurkure bakinsa har sai ya daina jin wannan zaƙin tukunna daga bakinsa, domin kada ya haɗiye, ya zama ya haɗiye wannan zaƙin wanda shi ake gudu kar ya wuce maƙogwaronsa ya karya masa azumi.
To ya Sheikh, sai wannan wato Auwal Abdullahi Beli da ke cewa tambayarsa ita ce kasancewar yanzu ba a shiga masallatai a karatu, menene bambancin karanta Alƙur'ani na cikin waya wato application da kuma wanda yake karanta Ƙur'ani a rubuce wato a rubutaccen Ƙur'ani?
To Alƙur'ani wanda yake na application, kaga shi iya shafin da ka buɗe ne yake fitowa, babu shafin baya, babu shafin gaba. Sai ka buɗe shafi na gaba sai ya buɗe. Shi ko wancan Alƙur'ani ka gan shi gashi ayoyi 6,236 a gabanka daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Amma shi application iya shafin ka kawai yake buɗe maka. Kuma shi tunda software ne ba za ka iya taɓa shi ba, ba kuma za ka iya ganin sa jumlatan a haɗe ba. So lokacin da ka buɗe shafin farko, in za ka shiga shafi na biyu, shafin wancan ya riga ya tafi kenan. So ba za ka iya samun cikakken Ƙur'ani a cikin waya ba, iya shafin da ka buɗe iya shi ne yake buɗewa. So kaga ashe ba zai yi daidai da wancan Alƙur'ani ba. Amma abin da ake nufi shine in dai za ka buɗe ka ga shafin da za ka karanta, to ba matsala, za ka iya karantawa, musamman ma mata masu jinin al'ada da suke son su yi karatun Ƙur'ani wanda aka hana su taɓa Ƙur'ani izu 60, kaga za su iya amfani da na application tunda ba izu 60 ba ne, shafi ne kawai guda ɗaya a gabansu, za su iya buɗewa su yi karatunsu. To mutum yana iya ɗaukan Alƙur'anin sa ya je gida ya karanta, wannan babu matsala. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan wata abin da ake so mutum ya mai da hankali a cikinsa abubuwa ne guda bakwai. Abu na farko shine shi azumin wannan da muke yi, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa kar mu yi ƙishirwar banza. Na biyu shine ƙiyamun laili, mutum ya tsaya ya sallah da daddare domin neman yarda Allah. Na uku shine yawan karatun Alƙur'ani, wanda ake so aƙalla mutum ya sauke Ƙur'ani sau ɗaya, ya karanta waɗannan ayoyi 6,000 da maitan da 36. Dabarar da zai yi kwa shine kullum in zai karanta takarda 10, duk bayan sallah ya karanta takarda biyu, shafi huɗu, yana karanta takarda 10, to takarda dama 600 ce. Kaga in zai karanta 10 kullum, zai iya karanta Ƙur'ani izu 60 a wata guda. To sannan abu na huɗu, ana son harkar ciyarwa, yin kunu da ƙosai da dabino da ruwan sanyi da duk wani abu da zai taimaka mutum a lokacin sahur ko a lokacin buɗe baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ciyar da mai azumi, Allah zai baka lada kamar kayi wani azumin. Allah zai baka ladan yawan azumi. Sannan kuma ana so mutum ya yawaita ya shiga itikafi in an zo ƙarshen wata inda hali. Yanzu kaga ba magana shiga itikafi, sai dai a zauna a gida a yi ta salati, a ta istighfari. Sannan kuma ana so mutum ya yawaita salatin Annabi da istighfari da hailala. Sannan mutum ya tsaya ya review ɗin rayuwarsa. Lokacin da nake waje ɗin nan nake kasuwanci ko nake sana'a ko nake aiki, wai yaya nake mu'amala ta da mutane? Cutar su nake yi? Shin ina kula da lokaci? Ina zuwa aiki akan lokaci? Ina kyakkyawan mu'amala? Kai review ɗinka ka ga inda kake kurakurai. In Allah ya sa mun fito, sai mu zo mu gyara kurakuranmu. Inda ko muke yin daidai, in mun fito sai mu gyara. A ce kai, ai wannan wato corona ta gyara shi. Sakamakon wato tsare shi ɗin nan da aka yi a gida, yanzu da ya fito ya ƙara hankali, ya ƙara ilimi, ya ƙara kyautata mu'amala da mutane, ya ƙara kuma abin nan. Yanzu akwai matar da tace min, "Malam, madalla da corona ta koro mana mazan mu gida." Tace kafin corona ɗin nan mazan mu ba sa shigowa gida sai ƙarfe 11n dare. Amma yanzu kaga ga mu ga su, ga mu ga su, da can sai su ki shigowa sai mun yi kwalliya, har kwalliyar ta sace, kuma mun yi girki har girkin ya huce ba su shigo ba. Amma yanzu kaga gashi an koro mana su gida. Saboda haka nace to ai kuma an koro muku su gida, in ba abinci ma ai kuma za ku so su fita. To kaga ashe kenan ko akwai yadda yake kallon abubuwa. Ya kamata mu musulmi komai mu kalle shi a matsayin kaddara. Ai da ba ai haka ba. Shekaran mu nawa muna azumin mu, muna sallan mu, muna tahajjudin mu, muna zuwa umara. Yanzu duka mutane sun duk ana wannan, yanzu gashi dalili ya sa. Wannan dalilin ko ba iya Najeriya ba ne, ba iya ƙasashen musulmi ba ne. Corona bata san bambancin addini ba.
Corona bata san bambancin yaren fata ba. Corona bata san bambancin wato baƙi ko fari ba, ko arziki ko talauci, ko mulki ko rashin mulki. Duk wanda ƙaddara ta faɗa masa sai abin ya same shi. Kaga ashe kenan.
Wato ya Sheikh akwai darasi kenan, akwai darussa masu yawa a cikin wannan annoba ta corona kenan.
Gaskiya dai akwai darussa da ya kamata a ce a lura da su. Na farko, ka duba yawan duniyan nan, an ce akwai mutum sama da miliyan 8,000 a duniya in ka duba shafin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Biliyan.
Amma biliyan 8,000. Wannan biliyan 8,000 ɗin nan ba inda kowa hanta cikinsa bata kaɗa ba.
Biliyan 7 haka.
Na ɗaya kenan. Biliyan 7. To kaga sannan na biyu za ka ga cewa yawan wato tsorata da duniya ta ga baki ɗaya aka koma ga ya za a yi a fita da dabarun da ake ta yi, wannan kaɗai ya isa darasi. Sannan na uku, in ka duba virus ɗin nan da ake magana a kansa, an ce ɗan ba ma a ganinsa da ido, sai an yi amfani da madubin dubarudu, sai ya ninka shi sau wani adadi mai yawa za a iya ganinsa. Amma jibi yadda ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Ka duba ba ma wai mu musulmi ba, duk kowa da kowa ya shiga taitayinsa. Shuwagabanni, yanzu wani darasi ma da na kalla nan guda huɗu shine na ce shuwagabanninmu da suka ƙi gyara asibitoci a ƙasanmu, suka ƙi gyara mana tituna, suka ƙi gyara mana makarantu, suka ƙi gyara tattalin arziki da kowa zai more rayuwa. Yau gashi Allah ya ritsa mu mu da su. Ba inda za ka, dama Turai ake gudu, yau su ma turawan gudunsu ake. Wa ya taɓa tunani za a ce wai baturen Ingila da baturen Amerika wai in ya zo Najeriya kar a bar shi ya shigo? Wa ya taɓa tunanin haka zai faru? Wa ya taɓa tunani ciwo zai samu mutum ba a ɗauke shi an shilla shi ƙasar waje ba? Yau gashi asibitocin namu lalatattun nan da mu da su nan ake kai mu. Makarantun nan da kowa yake ta ƙoƙarin ya kwashe ‘ya'yansa ya kai su waje, yau babu wajen. To kaga ashe kenan wannan ma darasi ne a gare mu. Sannan kuma gashi abu na gaba shine ka duba yadda wato tattalin arzikin ƙasarmu ya kai yanzu ta ɓangaren abin da ya shafi abin da jama'a za su ci. Shi kansa wannan wato ya kamata a ce mun ƙara ɗaukan darasi a kai.
To ya Sheikh, misali wannan haka akwai darussa da dama. Ga Auwal Lawan da ke tambayar cewar menene hukuncin mutumin da akwai azumi a bakinsa kuma a wannan yanayi na kulle saboda zaman gida haka ba daɗi sai suke yin wasan karta wadda ake kira whot, amma ba tare da sun sa kuɗi ba da sunan caca. Kamar menene hukuncin azuminsa?
Sun zauna su istighfari mana, ko su yi hailala ko su salatin annabi. Ana jiran mutuwa, kai kuma ka kama karta. Ba laifi ba ne a yi karta in ba ta caca ba ce. Amma wannan lokacin mai tsada bai kamata a yi amfani da shi a ɓata shi ba. Lokaci ne mai tsada, ya kamata ka ɗau littafi kai nazari, ko da ba littafin addini ba ne, na tattalin arziki ne, na siyasa ne, na zamantakewa, na al'umma ne, duk abin da zai amfane ka shi ya kamata ka yi. Amma na ɓata lokaci ne tunda za ka ga dai ba wani amfani za a samu ba, kawai kashe lokaci ne akan abin da ba shi da amfani. So ba za mu ce in ba a yi caca an aikata laifi ba, amma dai an ɓata lokacin da yake da muhimmanci.
To Sheikh, wannan yana cewar matarsa tana shayar da yara biyu, ɗaya nata ɗaya na ƙanwarta da ta rasu a baya-bayan nan. Shin yaya kuma da dukkan alamu ba za ta iya wannan azumi ba, yaya za ta yi? Tambaya daga Injiniya Dauda Aliyu.
Abin da za ta yi shine dama ita ake kira hamila, wacce take ko mai ciki ko murdi'a mai shayarwa. Wannan Abdullahi ɗan Abbas, kamar da cikin Sunan Abi Dawud, ya ce matar da ta ji tsoro cewa ba za ta iya samun nono cikakke da za ta shayar da ɗanta ba in ana azumi, saboda ta ɗau azumi nono baya isa, ta sauke azumin, in ya so in an gama sai ta ciyar, wato a bakacin azumin da ta sauke saboda shayar da yaran.
To wannan kuma yana tambaya ne cewar ko kuma tana tambaya ne cewar a gidansu kusan dukkansu mata ne, kuma su ba sa son su riƙa bin sallah ta lasifika wani masallacin duk da cewa ma ba bai zama lallai a yi ba. Kamar wai ɗaya wadda take da ilimi a cikinsu za ta iya jan su sallah?
Eh, akwai Abdullahi ɗan Abbas, wato an rawaito mana Nana Fatima, abin nan kai, Nana Ummu Salama da Nana Aisha suna yi wa ‘yan uwansu mata limanci. Sannan akwai hadisi a cikin Bulugul Maram na wata mata da ake kiranta Ummu Waraka, ita ma tana yi wa ‘yan uwanta mata limanci. Da haka a cikin Tamamul Minna Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan ruwaya ta inganta cewa Nana Ummu Salama in ‘yan uwanta mata ne kacal su da ita, Tana musu limanci. Haka nan Nana Aisha tana yi wa ‘'yan uwanta mata limanci. To wannan ya nuna babu laifi mata sun haɗu akwai mai ilimi a tsakaninsu, sai dai ita limancin mace ba gaba take shiga ba, a sahun gaban za ta tsaya a tsakiya. Sai ya zama tana cikin sahu tare da su. Shine bambanci tsakanin limancin na namiji da kuma limancin mata ga mata. Ita za ta tsaya a sahun gaba ne, tana cikin sahun kuma tana tsakiya, a haka za ta yi musu sallar. Amma ya zama mata ne kaɗai a gurin, ba namiji.
To a taƙaice wannan kuma daga ƙarshe kenan yana cewa menene hukuncin wanda ya zauna yana jin kaɗe-kaɗe da raye-raye domin ya samu ya kwantar da hankalinsa a zamanin nan na kulle kuma alhali yana azumi?
Ka san kwantar da hankali ko akwai abin da yake kwantar masa da hankali. Wani kiɗa ne yake kwantar masa da hankali, wani rawa, wani karatun Ƙur'ani, wani fito, wani usur, wani kaza. Kowa ya dangana ga irin hankalin nasa da kuma yadda yake kwanciya. Amma ina ga mun yi wata 11 muna jin kiɗa. Mun yi wata 11 muna kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wata guda ba za mu shagala da karatun Ƙur'ani da istighfari da hailala da salatin annabi da sauran abubuwa na kirki ba, kalimatun tayyiba sadaka. Ina ga ya kamata mu wa kanmu adalci. A cikin musifa fa muke. Ya kuma za mu dinga tunanin cewa kiɗa ne zai kwantar mana da hankali a wannan yanayi? Manya-manyan ma fa da muke ganin sun shagala, ca fa suka yi a koma ga Allah. Har manyan shugabannin ƙasashen Turai fa ca suka yi a koma ga Allah. Mu kuma da muka san Allah ɗin kuma sai mu guje shi a lokacin musifa. A yanzu ne ya kamata a ce mu gyara mu rage wasu abubuwa. Mun ji kiɗan nan, mun ji kiɗan nan wata 11 ana ta tiƙar rawa ana ta kiɗa. Kuma Ramadana ya zo, ai aƙalla sai kuma a yi alkunya. Wata ɗaya dai kwana 30 ka yi kwana kusan 330 kana sharholiya, kai wata ɗaya kuma da za ka nemi gafarar abin da ka yi a baya, kuma a ce sai kuma a watan neman gafarar nan kurakuran da muka yi a baya sai kuma mu ƙara wasu kurakuran a ciki. Ya kamata mu yi tunani mu yi wa kanmu lissafi.
To ya Sheikh, a nan muka kawo ƙarshen shirin na minti 30. Mun gode da fatan za a sha ruwa lafiya. Masu kallon mu, a nan muka kawo shiri da wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya ko kuma a duniya, inda kuka kawo tambayoyinku.
To na gode.
Da fatan za ku kasance da mu nan gaba domin wato zuwa da wasu malaman, shehunnan malamai. Mun gode. A sha ruwa lafiya.
To shukran. To masha Allah. Shukran.